Kyawu na jarabta ta, littafi na 26. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da alinsa da sabansa da ma waɗanda suka fi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashi alƙiyama. Littafin Kyawu na jarabta ta, littafi na 26. A littafin da gabata, littafi na 25, mun dakata ne daidai inda kamar ma sun yi faɗa ne, but guy, this girl fine finish wallahi, God finish work for her body. Wucewa ofis ɗin shi yana ƙara ƙirsa yanayinta a cikin idanuwan shi. A littafin Kyawu na Jarabta ta, littafi na 25, kun ji inda muka dakata. Yanzu kuma za mu wuce a cikin littafin Kyawu na Jarabta ta, littafi na 26, wanda Maman Shakur ta kasance marubuciyar labarin, ni kuma Abubakar Sadiq namiji wannan ke ƙoƙarin karanto muku shi. Yau kiri-kiri tunda ta tashi ta ji babu irin abun da ba ta sa kamar ta je aiki, anything da zai ma haɗa ta da Asad yanzu ba ta son shi ko menene shi. Kafin ta fito sai da matar da aka grandma ɗin ta kawo mata mai suna Jummalo ta ba ta magungunan safe kusan kala huɗu, sannan ta ɗora ta kan wani kujera ta rufa mata bargo ana ta turara ta da hayaƙi, sai da ma aka gama sannan ta bar ta tafi. A hankali take tafiya ɗakin grandma ta buɗe da sauri grandma ta zo ta ce, "Ke ce ke ƙamshi haka?" Gyaɗa mata kai tai tana taɓe baki ta ce, "Grandma, sai bani wasu magunguna take marasa daɗi, don Allah ta bari." Haba grandma, wallahi ba sa da daɗi. Haba grandma ta riƙe ta ce, "Da kin san kuɗin da na kashe na ɗauko Jummalo da baki ce haka ba. Ya na ga baki shirya ofis ba?" Raurau ta yi da idanuwa ta ce, "Grandma, ban da lafiya, ba zan iya zuwa ba, please." Da sauri grandma ta ce, "Kin fi kowa sanin Asad Du'a. Tsakaninku ne ke da mijinki." A ɗan tsorace ta kama hannun grandma ta ce, "Grandma, don Allah kin ji, ki kira shi ki gaya mai ban da lafiya, please." Ta yi raurau da idanuwa kamar za ta yi kuka da ya sa grandma ta ji tausayinta. Wayanta ta ɗauka ta yi dialing mata namban Asad, sannan ta miƙa mata wayan ta ce, "Ni dai kin ga tafiya na, gashi nan ki gaya mai." Ta wuce ta fita daga ɗakin. A hankali ta ɗauki wayan ta kara wayar a kunne. Ringing ɗaya zuwa biyu Asad ya ɗauka, hankali ya ce, "Morning, grandma." Faɗuwa gaban ta ya shiga da ƙyar ta iya daurewa ta ce, "Good morning, ya Asad." Shiru yayi yana jin ta bai ce komai ba. Murya can ƙasa cike da tsoro da fargaba abin da zai ce mata ta ce, "Ya Asad, I can't come to office today, ban da lafiya." Ta yi shiru, shiru shi ma yayi da ya sa ya ciro wayan daga kunnen shi ta kalla, ganin still da yana kai ya sa ta mai da wayan kunnenta. Bata taɓa tsammanin ko tunani zai tambaye ta me ke damunta ba, ta ji a hankali ya ce, "What's wrong with you?" Shiru ta ta ma rasa ma me za ta ce, tunawa da kafanta da waist ɗinta na ciwo saboda faɗuwa da ya sa ta yi, ta ce, "My legs and waist." Murya can ƙasa ya ce, "Suke ciwo?" Gyaɗa mata gyaɗa kai kawai ta yi a hankali kamar ma yana gabanta ta ce, "Eh." Katse wayan ta ji ya yi ba tare da ya ce mata komai ba. Tashi ta yi tare da murguɗa baki ta ce, "Ni wallahi ba za ni ba, ai na riga da na gaya maka." Contact ɗin grandma ta shiga tana addu'a Allah ya sa ma tana da namban Anisa. Ganin Anisa ya sa ta yi dialing namba da sauri ta ƙara wayar a kunne. Wayan na gab da tsinkewa aka ɗauka wayan ta ce, "Grandma, ina kwana?" Murya can ƙasa da ta ce, "Anisa, it is me. I'm sorry." Cikin wani irin fushi Anisa ta ce, "Don kutumar ubanki da uwarki da suka tsane ki, kada ki sake kirana. Ba ni ba ke Du'a. Kin yaudare ni and just watch out, I am coming for you with full force." Ta katse wayan a hankali ta ijiye wayan gabaki ɗaya, bata ji daɗin fita daga ɗakin da ta yi ba. Kawai dai ta koma ɗakin ta hankali ta je ta kwanta kan gado. Wallahi gabaki ɗaya bata ji daɗin faruwar wannan al'amari ba. Wai me yake shirin faruwa da rayuwarta ne? Grandma na zaune akan kujera aka buɗe ƙofa aka shigo da sallama. Asad da gane yana sanye da brown suit da ya amshe shi. Haka nan yau ya ji yana jin kunyanta. Wani irin murmushi ta ce, "Asad, ko da yake na ce sirki, ko da yake bari ce sirke na." Ɗaure fuska yayi ya ƙara so ba tare da ya zauna ba ya ce, "Good morning." Kawai da ya ijiye mata wani leda kusa da ita ya juya ya fice ya ce, "Na tafi ofis." Ɗaukan ledan ta yi da sauri, ganin maganin joint irin na shafa wannan da na sha yasa ta buɗe baki ta kai hannuwa ta rufe, sai kuma ta saki murmushi kawai bata ce komai ba. Ta shiga kwala ma Du'a kira. "Du'a, Du'a." Daga sama ta ji Du'a ta amsa sannan ta sauko. Daga sama ta ji Du'a ta amsa sannan ta sauka. Ledan grandma ta miƙa mata ta ce, "Gashi nan mijinki ya kawo miki magungunan ciwon da kika ce mai makina yi ne."
Amsa ki je ki kare, tunda dai kin dage ma ba za ki je aiki yau ba. Hannuwa ta saka ta karɓa, ta juya ta yi dining, ita kuma grandma ta yi sama ɗakin ta ta shiga. Ta danna ma Ammi kira. Zaune yake a ɗakin lounge ɗin, daga shi sai boxer, ga wata mace a gefen shi tana bacci jikinta tsirara. A jan zuciya ta sauke, ya ɗaura kanshi a kan gado. Yana jin ihun abokin shi Senator Abuwa da tashi baby ɗin suna sambatu. Tashi a hankali ya sauka daga kan gado, sannan ya ƙaraso wajen tebul ɗin tsakiyar ɗakin, ya ɗau kwalin taba ya buɗe ya zari ɗaya, ya ɗau lighter da ke gefen ya wuce, ya buɗe ƙofa ya fice. Gida ne mai girman gaske da aka yi shi kamar hotel, su suka yi shi abinsu saboda kawo babies ɗinsu. Zama ya kan wani swimming chair yana lilo akan kujera yana busan taba. Ya yi zurfi a tunani yana zaune, sai ga ɗayan kofan ya buɗe, abokin nashi ne fito shi ma daga gajeren wando sai uban katon ciki, riƙe da tashi karan sigarin ɗin an ƙaraso. Ƙarasowa ya zauna kusa da Dad yana washe baki ya ce, "Ya yarinyar nan da na baka ta iya harka kuwa?" Ya tsini fuska ya ce, "Ba laifi, at least na ji daɗi." Ya yi maganan yana busa taba. Kallon shi abokin nashi ya ce, "Wai me ke damunka ne kwanan nan, mijin yawa? Eh? Duk ka wani dawowa kamar ba kai ba, yaushe ma mata suka daina maka daɗi? Wai duk ma saboda zinariyanka ta gudu ne yasa ka daina jin daɗin mata yanzu?" Taɓe baki ya girgiza kai ya ce, "Wannan tun yaushe ma na manta da ita. Ta gudu sai me? An fasa harkan ne? ‘Yan mata nawa ma na suke yanzu haka yanzu? ‘Yan mata nawa na haƙa yanzu da bata nan? Wallahi babu zina ba zinariya ba ce matsalata, matsalata daban ne." Yanda ya maganan ya sa abokin nashi ya ce, "To talk to me mana. Ba yau fa muka fara samo solution ba." Dan shiru yayi jim kamar ma ba zai magana ba, sai kuma ya ce, "Is about my only son Asad. Ai ka san yadda tsakanina da shi yake ko? Kwanan nan na samu na mai wayo ta hanyar nuna uwar shi ce komai na rayuwana, na samu ya dan fara kula ne. Ka san menene na fi son, menene Bindi na fi son Asad kan komi? Wallahi Bindi na fi son Asad kan komi na duniyan nan. Amma na lura kamar ma Asad ne jarabta ta, billahi lazi. Yaron nan yana raina. Na rasa yadda zan yi na cire shi a raina." Yayi shiru yana hura iskan taba ya ce, "Shekaran jiya fa idanuwa na biyu fa kamar ma wanda aka man asiri. Wallahi dan har mamaki nake na je muka ɗaura auren Asad." Nan ya bashi labarin du'a das tas tas, babu abin da bai gaya mar game da du'a ba, da yanda ma aka yi auren. Sannan ya ce, "Ka san menene? Ni na san Asad baya santa. Zan ma iya ce maka ma har yau ma bai ma yarinyar nan kallon da ya kai ma na minti ɗaya ba. Baya ƙaunanta kwata-kwata, but kamar yadda ƙanwata Turai ta faɗi ne, ba a trusting namiji da mace. Yanda ya ga yanzu ya zama mallakin ta nan, ko dan ma baya son yarinyar nan zai iya kama yar mutane ya kwakule shi, ya kwakule tas ya ci. A ƙarshe ma je danna mata ciki. After all jini na ne a jikin shi, ka kuma sanni da gindi. Shi yasa ma in ban samu ba, in dai ba ban ci ba, ina mai tabbatar maka idan Asad da ya keɓe da yarinyar nan sai an kwashi an kallo. To kawai dai ni ban san ma yadda zan bullo ma abun ba ne. Wallahi ba ƙaramin sha'awan yarinyar nake ji ba. Ka gane, ba wai auren yarinyar nan zan yi ba. Ko ƙaramar yarinyar gidana Anisa kenan ta girme yarinyar nan, ta ma zan iya auro ta na kawo ta gidana? Ka gane, kawai dai so nake mu shana tare, na tsotse romonta tas, amma kuma ta zama matar ɗana Asad. Sannan ni kuma yanzu ta kai, wallahi a halin da ake ciki ta kai da ko rufe idanuwa na nayi, billahi lazi ita nake kallo." Tun da yake magana abokin nashi ke kallon shi, sai da ya ga mata sai ce, "Duk iskancin mu muyi mu ci karan mu babu babbaka, amma kar mu sake mu shiga gida, zai iya taɓarɓare abu. Ni na ga ɗanka Asad, a yanda yaron nan ke da baƙar zuciya, billahi lazi ko baya son yarinyar nan, idan ya ga ka raɓe ta wannan karan zai yafe maka, zai yafe ka a matsayin uba ne. Gabaki ɗaya wallahi za ku raba gari." Dafa goshin shi Abba ya ce, "Wallahi na sani, kuma na san koda nan gaba ya sake ta naje ina neman ta ya gane haka, still sai mun yi ɓace-ɓace da shi. Ni gashi jarababben son yarinyar nake kamar ma zan shura wallahi. Kai ka je yadda nake ji in na ga yarinyar nan, kai ka ga ma duwawun yarinyar nan kuwa da nonuwanta, bora uba.
Idan ka ga dukiyar Fulanin nata, kamar ma an hura manyan balam-balam guda biyu an sa mata a ƙirji, ga su nan a mugun tsaye, ƙugunta kamar fensil, asalin takwas ce yarinyar wallahi. Irshika har iya imagine nake ga yadda mariminta zai ma kasance. Wayyo Allah na! Kai, ka ga yarinyar nan, Alaji? Ya yi maganan gaban shi na wani tashi zindin. Ya kai hannuwan shi ya kama, sannan ya ce, idan ka ga kyan yarinyar nan, kai, in karkaɗe maka, saboda in ka ganta Alƙur'an zaka ce ka ga aljana. Saboda tsabagen kyanta a garinsu da gidansu ce mata ke aljana. Tsabagen kyanta, don ta fi kama ma da aljanu, ba ta kama da bil'adama. Ko kai ka ganta wallahi sai ka kyasa. Buga mai ka faɗa abokin nashi ya ce, "This is a friendly advice. Ka ci kowace mace a duniyan nan is allowing, ba zan taɓa hana ka ba Abdullahi, amma matar yaronka tal da Allah ya baka a duniya, ina, kada ka kuskura. Ka duba ka gani fa, duk uban matan da ka ci da kai kanka ba za ka yi kirgawa ba. Allah bai taɓa baka ɗa ba. Kai ko bari ba taɓa ya kanka ba. Babu yarinyar da ta zo ta ce maka gashi ta ciki ciki ya shiga. This only one da Allah ya baka, maintain a lifetime peace din shi. Peace da shi. Ko yana son yarinyar nan ko baya son ta, tunda dai ya aure ta, ta haramta a gare ka. Wallahi ina faɗa ma, ka kiyaye matar ɗanka, ka kiyaye matar ɗanka, ka kiyaye matar ɗanka, kar ka kuskura. Tashi mu koma ciki, ka sa caji na ma gashi nan ma duk ya tashi, ni zan koma na round 2 ne yanzu." Ya tsani fuska Dad ya yi cike da mugun damuwa ya ce, "Bar ni a nan, ka tafi ka bar ni, ban jin sakewa." Wucewa abin shi ya bar Dad a wajen, sai tunani tunani yake yi, ya kwance ya haɗa, ya kwance wannan, ya tuna wannan, ya kawo wannan, ya saka wancan. Yana ta tunani ya rasa ma yadda zai yi, har ya gaji ya tashi ya koma ciki ya je ya kwanta ma yarinya ta ce shi, sannan suka gama. Ya waje ya zo ya biya ta, sannan ya shirya ya tafiyan shi, domin tun da ya dawo babu abun da ya iya mata, ita ta dinga yin komai nata. Duk suna zaune a dining banda Asad da shi kaɗai ne bai dawo ba, ya wuce falo kallon match. Sharif ne kawai da ya dawo gida. Gyaran murya daɗin ya hakan ya sa kowa ya kalle shi. Ammi ya kalla sannan ya ce, "Ina son yarinyar nan a Du'a ta dinga shigowa kullum tana gaida mu. Na san da safe tana tafiya aiki, but da yamma idan ta dawo ta zo nan gida, sai bayan sallan isha ya ta koma gida. Ko ya ke gani, wife?" Wani irin haɗaɗɗen murmushi Ammi ta yi, like she never expected magana haka daga wajen daɗin. Da sauri ta ce, "Wow, wallahi na ji daɗi sosai." Baki Turai ta buɗe za ta yi magana, ya ɗaga mata hannu ya ce, "Kin ga Turai, wallahi ba na son damuwa, allow us to help this girl. Ko da na san ma Asad zai rabu da ita ne, amma ta shiga cikin mu, mu ja ta a jiki, mu zama family da dama ba ta da shi, kin gane ko, mu zama mata. Ko da wasa kar ki bari na ji labarin kin ma yarinyar nan wani abu idan ta zo. Dama that's all a wannan sai za ku iya tafiya." Yayi maganan yana tashi ya wuce sama. Bin shi Ammi ta yi tana wani irin jin daɗi a ranta. Tashi Anisa da har wata 'yan rama ta yi ta wuce fu abunta, don wallahi tallahi ita ba dalilin da zai sa ta faranta ma yarinyar nan a rayuwa. Zaune suke a falo don har ta yi shirin bacci, Grandma ta kwala mata kira, tana sanye cikin wata cotton soft T-shirt na bacci, burgujoje baki ɗaya ya tsaya mata a gwiwa. Gashin kanta a barbaje, ba ta yi fakin ba, ta zauna tana shan maganin da Jummalo ta bata a cup, da zafin shi tana turo baki. Buɗe kofan da aka yi da sallama can ƙasa yasa duk suka juyo. Asad ne yana sanye da tirikwata, wando fari kal da farin riga da facing cap da baƙin gilasis a idanuwan shi, kana ganin shi ka san ba daga gida yake ba. Ganin shi yasa Grandma ta yi wani irin kalan murmushi a ranta ba tare da ta nuna akan fuskanta ba, ta ce, "Asad, kai ne? Kafin ka dame ni da fitinan kan nan, ka ga zolaya, wuce wuce ka tafi ɗakinka a sama. Ba zan zauna yanzu nan ma 'yan wajen aikina za su cika falo, kaga bana buƙatan ka. Bari mana sa Du'a ta kawo maka kofi ko za ka ci abinci. Na san baka cin abinci idan dare yayi haka, amma in za ka ci to." Ya tsine fuska ya girgiza mata kai alaman ba zai ci abinci ba, ya wuce style abin shi. Wani irin murmushi Grandma ta yi tana ƙara tabbatarwa so da gaske Asad ɗin na son Du'a. These are all sign na soyayya, amma da yake takadirin yaro ne shi, ja'iri miskilin banza, ba zai nuna ba. Juyawa ta ta kalli Du'a da ke faman kurɓan maganin da ta gama sha yanzu, ta ce, "Tasha. Tashi, akwai kofi a flask a gaban ki, ki zuba ki ɗauka a tire ki kai ma mijinki sama, yana nan a ɗaki." Wani irin faɗuwa gaban ta yi jin an kira shi mijinta, ita waiwaye ce musu mijinta ne ma. Bari ma ta je za ta mai magana, Allah ya bata ikon yi kawai.
Tashi ta yi ta ɗau mug ɗin wajen ta tsiyaye cup ɗin, sannan ta ɗaura a tire ta ɗauki ta ɗauka. Grandma da ke kallon ta ce, "Ki knocking kafin ki shiga." Gyaɗa mata kai ta yi, sannan ta wuce sama tana tafiya nan nan. Tafiyan nan nata mai ɗaukan hankalin mutane. Hanyar lungu da ta ga ya fita daga cikin ranan nan ta shiga, ƙirjinta na dukan uku uku. Bin wajen ta yi da kallo, wallahi ba ta taɓa sanin akwai ɗaki a wajen nan ba. Knocking ta yi hankali akan ƙofa. Wannan karan ta kai wajen 5 minutes har tana ji kamar ma ta juya ta tafi abinta. But tsoron shi ya hana ta. Sannan tana ji da wannan shegin sigan nan na maganan nashi, yana ciccin kunu kamar ma an sa shi dole ya yi magana ne. Wallahi take jin ma ba ta ma bukatan su haɗu. Ya ce, "Come in." Yanda ta gaji da tsayuwa riƙe da tire ya sama bata ɓata lokaci ba, hankali ta buɗe ƙofa ta shiga ciki, kanta a ƙasa. Ɗakin sanyi, ga wani irin sassanyar ƙamshi na jikin shi da kuma sanyin inda ɗakin yake ɗauka gaba ɗaya ke tada ƙamshi. Inda ya shiga sai ƙamshi ya buɗe ko ina. Ga ɗan duhu da ɗakin yayi na wani irin kalan cozy wuta ya kunna da ita, bata ma san ma da kalan shi a gidan ba sai a ɗakin. Ɗan tebul ɗin da ta gani ta wajen gadon ta ijiye tire ɗin a kai, sannan ta juya za ta fita. Ta yi wajen ƙofa, ƙofan ta taɓa, jin shi a kulle ya ƙi buɗewa ya sa ta jijjiga, ta murɗa, ta murɗa, but still dai a kulle. A hankali ta juya da kanshi ta kalle shi kamar ma wacce ke tsoron kallon shi. Mug ɗin kofi ɗin ta kawo ta ɗauka ya kai baki yana sipping yana daddanna wayan shi kamar ma bai ma san ma ana bubbuga ƙofa ba. A ɗan tsoraci murya can ƙasa ta ce, "Zan fita." Ko kallonta bai yi ba, yanda yake sipping ɗin kofi ɗin shi yana danna waya, abin ma sai ya kamar ma bai ma ji me za ta ce ba ko me ta ce ba. Shiru ta ɗanyi, ƙirjinta na dukan uku uku, still dai wondering shi ya kulle ƙofan koko ƙofan ne ya kulle kanshi ko ita ce da ta shigo ta je ta kulle, bata sani ba. Dan irin ƙofan nan ne, ƙofan nan bata kulluwa sai dai mutum shi ya kulle ta. Wasa ta shiga yi da yatsunta tana kokonton yi mai magana amma ta kasa. Tana so ta yi magana amma bata san ta yadda za ta fara ba. Ɗago kanta ta a hankali don ta ga ko ya gama shin kofi ya gama sha ne? Haɗa idanuwa ta yi da shi yana kallonta da mayun idanuwan shi ɗin nan da ke sa mutum shakkan shi. A hankali ta saukar da kanta ƙasa, ta kai hannuwanta tana jan rigan jikinta ƙasa, ganin kamar fararen kafanta yake kallo. Daurewa ta yi har da runtse idanuwanta hankali cikin muryar bala'in tsoro da automatically ya koma na kaman ƙaramar baby da ke lallaɓa mamanta ta ce, "Ya Asad, thank you for helping me yesterday." Sannan ta yi shiru tana haɗe wani ƙululu wanda ya tsaya mata a wuya. Sannan ta ɗago kanta ta kalle shi, sake haɗa idanuwa suka yi, still dai kallonta yake, baya ko kyafta idanuwa yana kallonta. A hankali ya kai hannuwanta, a hankali ta kai hannuwanta ta gyara kalban da suka zubo mata ta gaban fuskanta suka rufe mata idanuwa, ta kai su gefe, sannan ta shiga wasa da yatsuwanta, muryanta can ciki da ta tafi na ɗazun tafi na ɗazun kankancewa ta ce, "Ya Asan, kaga su Abba ma sun koma ba su tafi da ni ba, shine nake so mu raba auren ko? Ka ga ma sai su grandma da kowa ma su san it was not a real marriage. Kawai dai kai yi hakan ne to save me. In yi so nan gaba idan na samu miji sai na yi auren gaskiya abuna ko?" Ta ƙarashe magana a hankali. Jin shiru bai ce komai ba har kusan mintuna 5 ya sa hankali ta ɗago kanta. Still kirjinta na dokan bakwai bakwai. Ganin babu shi akan gado sai wayan shi da screen ɗin da ke haske, hakan ya sa kawai dai ta firgice kafin ka ce mai kawai dai ta ga ɗakin yayi duhu sosai. Zabura ta ta juya tana kai hannuwanta jikin ƙofa tana neman handle ta murza. Ta ji ko Allah zai sa ya buɗe ta fice. Kawai dai ta ji an kama hannuwanta an mugun fisgota. Baki ta buɗe za ta yi ihu. Garan wani irin kai ma bakinta duka yayi da ya sa ma ta haɗiye maganan da sauri. Cikin wani kalan murya ya ce, "Ko tari kika yi a nan sai na ɓaɓɓalla ki." Da ƙafan shi ya saka ya wani irin tokare ta ta yi baya har sai da ta ji kaman za ta faɗi ƙasa. Domin ta gama saka rai za ta ji ta a ƙasa, sai ta ji ta faɗa kan gado. Kafin ta ma yi yunƙurin yin kyakkyawan motsi ta ji shi ga baki ɗaya ya faɗo kan jikinta ya sake mata nauyi.
Wannan karan fashewa ta yi da kuka sosai, jikinta na bare ko ina. Hucin da yake kaɗai ya tabbatar mata ran sha bala'in ɓace ki. Fashewa da kuka sosai ta yi, muryanta baya fita sosai, ta ce, "Ya Asad, dan Allah kai haƙuri. Wallahi wallahi ba zan ƙara maka magana ba. Dan Allah ka ji, dan Allah, dan Allah, na rantse maka ba zan ƙara maka magana ba. Dan Allah, wallahi duk lokacin da ka ga dama ka rabu da ni, na yadda. Dan Allah ka yi haƙuri, na tuba." Yanda ta ruɗe har a heartbeat ɗinta yake jin ruɗewan. Hannun shi ya kai ya kama haɓanta da ƙarfi, abun ya mata zafi sosai. Cikin wani irin think kakkausar murya ce, "Did you just tell me zaki auri wani?" Girgiza mai kai ta yi tana rushe mai da kuka sosai, ta ce, "Ba da kai nake ba. Babu abin da zan faɗi ba, abin da zan faɗi ba kenan, mistake ne. Kai haƙuri, ba ran ƙara ba." Murya can ƙasa ce, "Oh yes, I will make sure now ba za ki ƙara ba." Yayi maganan yana kai fuskan shi saitin nata, yanda har hucin numfashin shi tana ji kan fuskanta, yana kallon ƙwayar idanuwanta da ke ƙyalli sosai saboda yadda ruwan hawaye ya cika su. "Stop kuka for me ko na zane ki." Haɗe kukan ta gam tana nishi sama-sama. Lumshe idanuwan shi yana shaƙan ƙamshin breath ɗinta da ke ta calm nature. Kafin a hankali ya saukar da kanshi, bakin shi kan hancinta, ya manna kan hancin ya mata kiss kaɗan, a hankali ce, "Shh." Gyaɗa mai kai kawai ta yi tana numfashi da sauri-sauri, jin ƙaton namiji akan cikinta ya danne ta, sannan ya cire bakin shi daga hancinta ya ɗaura akan bakinta kawai. Wannan karan kan sai da ya sake sakin ijiyan zuciya, feeling her soft lips da kenan very warm and soft. Latsansu ya shiga kamar ma wanda ke lasan minti mai tsinke. Kun san dai minti mai tsinke. Sannan ya wani irin fisge bakinta da ƙarfi ya shiga kissing, yana ƙara matse ta da ƙarfi kamar ma zai karya ta. Yana nishi mai ƙara yana "Oh." Tun daga yatsun ƙafafuwanta zuwa tsakiyar kanta take jin wani irin sanyi sosai na shiganta. Ga wani kalan tafiya kamar na tsutsa yana kwana yana zagaye-zagaye a cikinta. Take ji bakin shi is damn sweet a cikin nata that I cannot lie about it or deny. Yanda yake nishi yana groaning a bakinta da take ji har cikin tsakiyan kunnenta yana sa ta feeling very weak, kamar ma ta kankame shi as a sport take ji. Then she's losing her strength. Her body is all weak. Motsi da kafanta ta fara tana lumshe idanuwa. Tana so ta yi magana ta kasa. Jin jikinta ya ɗauki wani irin total shock ya sa bata san lokacin da ta ɗaga hannayenta da ke gefen gado ta ɗaura a bayan shi ba. Ta ƙanƙame shi sosai. Hakan da ta yi sa ta ji wani yanda yake ihun ya ragu. Sai kuma a hankali ta ji ya shiru, ya saki lips ɗin nata a hankali tare da sakin ijiyan zuciya. Gently ta ji yana rage nauyin da ya sai mata a jikinta. Sai kuma a hankali ta ji ya tashi daga jikinta gaba ɗaya. Ƙanƙame idanuwa ta yi da jikinta. Jin ƙaran ya buɗe ƙofa ya sa da gudu-gudu ta buɗe idanuwanta don ta ɗauka ma ƙofan fita ya buɗe. Ganin bathroom ya buɗe ya shiga ya sa ta kai hannuwa ta share idanuwanta da suka zubo da ƙwalla, sannan ta ɗaura hannuwa akan bakinta. Lips ɗinta har wani zogi-zogi suke mata, ji ta yi sun kumbura. Wai menene haka yake mata ne eh? She hate it with passions. Jin yana ƙoƙarin buɗe ƙofa ya sa da sauri ta mai da idanuwanta ta datse don ba za ta iya ma kallon shi ba a halin da ake ciki. "Stand up." Ta ji ya faɗi calmly. Buɗe idanuwa ta a hankali, haɗa idanuwa suka yi da shi yana tsaye a kanta, ya kuma kunna full light na ɗakin yana kallonta. Idanuwan shi sun yi ja, sun ɗan ƙanƙance kamar ma bai da lafiya. A hankali ta sauka daga kan gado ta miƙe tsaye kanta a ƙasa. Ji ta kawai ya ɗauke ta ya zaunar da ita kan gado, da sauri ta kalle shi. Haɗa idanuwa suka yana kallon fuskanta. Juyar da kanta ta yi da sauri don ma bata iya jure kallon shi ba. Gani ta ya tsuguna a gabanta, sannan ya kai hannuwan shi a hankali ya kama kafaɗunta duka biyu yana kallon su. Juyo da kai kawai ta yi ta kalle shi, ganin hankalin shi na kan kafanta yasa ta ci gaba da kallon shi tana mamakin me ya kai shi right leg ɗinta ya ijiye a ƙasa sannan ya riƙe left ɗinta. Kafin nan ya miƙa hannuwa ya ɗauki wani ɗan box da tun daga ta shiga ɗakin ta gan shi akan side drawer, bata san ma me ya buɗe ba. Wani balm ta gani a box ɗin. Laƙatowa ya kai wajen gwiwanta ya shafa, sannan ta ga ya ɗaura hannuwan shi akan gwiwan nata ya murza. Wani irin zabura ta yi za ta miƙe, da sauri ya kalle ta fuska a ɗaure ce, "Don't try that." Gyaɗa mai kai kawai ta yi, jikinta na rawa a hankali ya juya Ya dinga lailaye wajen. Runtse idanuwa ta tana kuka hankali can, bata san me yasa ma ta ji gwiwan yayi mata wani irin azababben zafi ba da yasa ta fashe da kuka sosai tana ihu. Sai kuma ta ji gwiwan yayi ƙas, sannan ya ijiyan gwiwa ya ɗaga kanshi yana kallonta. Kallon shi ta yi a hankali tana kuka, sannan ta kalli gwiwan tana kai bakinta wajen tana hurawa. Gashinta na lilo both side. Tsare ta da idanuwa yayi a hankali ya ce, "Does it hurt?" Gyaɗa mai kai ta yi a hankali tana goge ƙwalla da bayan hannuwa tana hura gwiwan, don ma abin da ya shafa mata kamar ma barkono har cikin ɓargon kanta take jin sa. Hannun shi ya kai gently ya kama gashin da ke lilo. Da sauri ta ɗaga kanta ta kalli, hawaye sun cika idanuwa. A hankali yana kallon ta ya tattara kitsen ya kai gefen kunninta ya saƙala a wajen. Mai da idanuwa kan gwiwanta yayi tana hurawa ita kuma. Tashi tsaye ya zauna gefenta kan gado. Da sauri ta ɗago da kanta ta kalle shi. Wayan shi ta ga ya kara a kunne kamar ma waya yake, amma baya magana, but tana iya jin sound na magana da ta ga daga ɗayan gefen. A hankali take bin shi da kallo tun daga kan fuskar shi har zuwa kan ƙirjin shi da ya bar boturan a buɗe. Ganin tulin kwantaccen baƙin gashi yasa da wani irin sauri ta ɗauke kanta, don bata san namiji na da gashi a jikinta haka ba. Kamar asiri ji ta yi tana so ta sake ganin gashin, don gani ta yi kamar ma idanuwanta ne, amma ba gashi ba ne. A hankali ta sake juyawa fuskan shi ta kalla, ganin ya lumshe idanuwa yana sauraron magana da ake mai. Yasa a hankali ta ɗan durƙar da kanta tana leƙen gashin ƙirji daga inda take zaune. Wani ɗan gajeren murmushi ne ya sake ba tare da ya buɗe idanuwan shi ba, don duk abin da take yana kallonta. Kafin a hankali ya kai hannuwan shi ɗaya ya kama side da side ɗin rigan ya haɗa. Ya riƙe a tsakiyan saboda ta daina ganin ƙirjin nashi. Da wani irin sauri ta kalli fuskan shi. Ganin har a lokacin a kulle yasa ta sauke jin zuciya ta koma gefe da take zaune da kyau tana jingine da bangon gadon. A hankali ta ji ya fara magana da harshen Turanci calmly, yana magana one one. Daga yanda maganan da abubuwan da yake cewa ta gane it is a business related call. To, duka duka dai a nan wurin zamu dakata. Sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Littafin Kyawu na Jarabta Ta kenan, littafi na 26. Sai mun haɗa littafi na 27 don jin yadda za ta kasance ko?